Alaikum mai sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsarfati Hausa TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Zarra littafi na biyu, wanda Fauziya Tasu Umar ta rubuta, wadda kuka fi sani da Ummu Hairam. Ni Umma Arfat da ke gabatar muku. Suna shiga gidan ta ci karo da Dije 'yar kishiyar Inna ta ɗebo ruwa a bohol. Tana ganin Inna ta shiga ɗaki ta angije Dijen galar, ruwan ya tuntsire a kan Laminde da ke tsugunne a gaban murhu tana hura wuta da bakinta. Kafin ka ce kwabo kokuwa ta rincaɓe tsakaninta ita da Dije. Rikici rikici da ƙyar Malam Husaini da ke shigowa ya raba faɗan. Dije ta tsara mishi ƙarya da gaskiya, ya hau kai ya zauna ya ɗauki sanda ya shiga bugun Ma'u. Ai kuwa ta angije shi saura kaɗan ya faɗi, ta yi waje ta zauna saman dakalin ƙofar gidan ta rinƙa kuka. A nan saurayinta Sadiku ya zo ya same ta da ƙunshin kifinsa, ya zauna ya yi ta aikin rarrashinta. Da ƙyar ya samu ta yi shiru, shi ma sai da ya ce idan ba ta yi shiru ba mutuwa zai yi. Ai kuwa da yake daman kukan na iskanci ne sai ta yi shiru. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, jiya fa a gaban ka Dijangala ta ingiza ni kwata na fasa ƙwauri, sannan ruwana ya zube, amma shi malam baban nan saboda suna bashi abinci bai ce mata ƙala, har ma kai ne ka kai ni kemis ɗin Sallau, shi ne yau dan na rama ya kama duka na. Allah duk ranar da na cimma zarra na duk sai na rama cutar min da aka yi. Murmushi Sadiku ya ce, to banda abinki Ma'u, waye yake rama laifin mahaifa? Ai su shakundum ne, komai suka yi sai dai a yi haƙuri a bar wa Allah. Harara ta galla masa ta ce, tabɗijan lallai ma Sadiku mai raken me kake nufi? Wato shi kenan ka ce na yafe musu makantar min da innata da Laminde ta yi da ruwan zafi? Ko kuma so kake ka ce na yafe hana mu abinci da baba yake yi yake ba su a ɓoye? Duka kai bari ka ji, har ma satar kuɗi fa suke ma inna, shi yasa na daina barin kuɗin a ɗakin mu nake baka kake ajiye mana. Yau bari ma ka ji, yau da muka je bara gidan Alhaji Kasim 15,000 ya ba mu. Kaga na samu kuɗin makaranta na sauran mu sai wa inna magani, mu sai kayan abinci ko. Numfashi Sadiku ya ja ya ce, kai alhamdulillah, dama yau da tunanin kuɗin makarantar nan taki na yi ne. Kin ga yau har aikin gini na yi, jiya ma haka, da ribar raken da na saro da kuɗin aikin ginin gaba ɗaya ₦4,080 ne. Da so nake su kai 14,000 sai a biya kuɗin makarantar. Jinjina kai ta yi ta ce, Allah sarki ɗan Sadiƙuna. Kaga ka sai siminti da kuɗinka, tunda ai kai ma na ga gini kake yi mana. Wanda idan mun yi aure za mu zauna. Yauwa na dai faɗa maka ka gina wa innata da ke ɗaki, Alkur'ani Allah ba zan tafi na barta a nan su kashe min ita ba. Kaga saura wata 5 za mu yi kandi. Kuma malam ya ce da mun yi kandi aure zai yi mana daga ni har Dijangala da Zabba'u. Inna ta ce ma take ƙoƙarin ganin ya bar ni na yi ko da makarantar jinya ce, shi kuma ya ce ba za a yi Yahudanci a gidansa ba. Jinjina kai Sadiku ya ɗauko mata kifin da ya siyo mata ya miƙa mata, ta sa hannu biyu ta karɓa. Har da tsugunnawarta ta ce, an gode, Allah ya daɗa arziki da wadata, ya sa wata rana ka siya duk kifin garin nan. Zaro ido ya suka tuntsire da dariya a tare, ya sa hannu ya ɗauki ɗaya ya ce, ta ce ka ƙara mana. Girgiza mata kai ya yi ya ce, ki shiga gida ki gyara wa innarmu, bari na je gurin Musa na siyo miki taliya ki dafa mana, yau gwaggonmu ta je ƙauye kuma ƙila sai dare za ta dawo. Miƙewa ta yi ta shiga gidan, ta tarar da inna ta idar da sallar la'asar, ta zauna za ta fara yi mata surutu. Ma'u zan ci ƙaniyarki akan sallah, maza tashi ki je ki yi alwala ki zo ki yi sallah. Da ke ta san ba ta da gaskiya ba ta ja ba, ta ɗauki buta ta yi alwala. Har yanzu faɗan bai ƙare ba, yanzu ma sai da ta harari Dijangala ta ce, za mu haɗu a filin baje koli, wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa na yi sama-sama, na dumbuli.
Miya a ludayin uwar yarinya na ga uban da zai tare ta. Shegiya mai kan ƙotar gatari. Haɗiye guntuwar maganar ta yi lokacin da ta ji saukar rankwashi a tsakiyar kanta. Tana ɗagowa ta ga yayansu ne da take masifar jin tsoro don ta san ya yi sukuwa a ruwan cikinta ba abu ne mai wuya a gurinsa ba. Ai kuwa kamar ya sa kwaɗo ya datse bakinta haka ta yi muƙus ta tashi sumsum ta shiga ɗakin ta jera sallolinta. Bayan ta idar yaro ya shigo ya kawo cefane. Inna ta ce ina ta samo cefanen. Ta yi mata bayani da ke Sadiku ba baƙo ba ne, Inna ta sani ba ta yi faɗa ba. Tana jin ta ta kunna risho ta ɗora jolof ɗin, ƙamshi ya gauraye gidan. Asma'u ba dai iya girki ba, Inna ta yi fama amma ta yi sa'a an iya da taimakon aikatau ɗin da suka yi a gidan wasu masu kuɗi ita da Inna. Yaron gidan ne ya fara kawo wa Asma'u hari, dole ta sa suka haƙura da aikatau suka fara wainar shinkafa da miya. Kafin ibtila'in makanta ya faɗa wa Inna, wadda ta sa dole suka haƙura domin Asma ita kaɗai ba za ta iya ba. Lokacin da ta gama girkin ta zuba wa Saddiƙu nasa, ta zuba wa Inna ita ma ta zuba domin ta ci. Har ta zauna za ta fara ci Inna ta ce, kin zuba wa su Dijangala kuwa? Turo baki ta yi ta ce, ni gaskiya Inna kina yi min katsalandan a rayuwata. Su ɗin ba ba mu suke yi ba. Na ga ko yunwa za ta kashe mu ba tsammana abincinsu suke yi ba. Yanzu idan muka ajiye guntuwar da safe ai ma yi ɗumame tun da ni makaranta zan tafi. Murmushi Inna ta yi cikin tausayin ƙuruciya ‘yar tata, ta san ita duk abin da aka yi mata sai ta rama, walau alkhairi ko sharri, wanda rayuwa ba haka take ba. Ta ce na hane ki da barin yin ramuwa akan komai Ma'u. Rayuwa ta zahiri ba haka take ba. Kada ki zamo cikin mutane masu son dole sai sun yi koyi kai. Ma'u, rayuwa ta zahiri ba haka take ba. Kada ki zamto cikin mutane masu son dole sai keke da keke. Tabbas waɗannan nau'in mutane ba sa tsintar komai a rayuwarsu sai tarin nadama da dana sani mara amfani. To banda ma ƙuruciya irin taki Ma'u, ai abin da ka bayar shine rabonka. Dan Allah ɗauki kwano ki zuba musu, ina da ₦200 da safe sai na baki 100 ki yi kuɗin mota, 100 ki sai abin da za ki karya, kin ji Ma'ulele na? Janyo filet ta yi ta zuba abincin kashi biyu ta ɗauka ta kai ɗakin su Zabba'u. Ta tarar da Inna Jummai tana sallah, ta dangwarar mata da kwanon ta ce ta fice ta nufi ɗakin su. Dijangala ko sallama bata yi ba ta dira kwanon ta yo waje. Lamunde da taya ɓera ɓari ta ce, ke kam kin shiga uku da baƙar rowa, da nufin ki mu ji ƙamshi a banza ko Ma'u albasa dai bata yi halin ruwa ba. Har ta buɗe baki za ta yi raddi ta ga Yaya Mudan ya nufo ya buɗe labule ya fito. Sum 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 ta shige ɗaki tana ƙwafa ta zauna tana cin abincin tana ƙunƙuni. Takaicinta Yaya Mudan hana ta rawar gaban hantsi. Shigowa ya yi ɗakin ya doka mata harara, ta yi ƙasa da kanta. Ya Inna, ina abincin nawa? Ta san halin su sarai, idan ta yi wargi yanzu za ta zabgu. Hakan ne ya sa ta sama wa kanta salama. Tana jin Inna ta ce, duba tukunyar ko ta rage. Da sauri Ma'u ta ce, bari na zuba maka yaya. Miƙewa ta yi ta ɗauki filet ta zuba, ta ɗebo sauran a ‘yar ƙaramar kula ta tura ƙarƙashin gado. Ta koma ta zauna. Yana cin abincin suna taɓa hira da mahaifiyar tasu. Asma'u na jin haushin rashin zuciyar yayan nata. Duk matasan gidan su ke ciyar da iyayensu mata da ƙannensu, amma shi ko kuɗin omo da zai yi wanki sai ya tambayi Inna. Gashi Da faɗi da gashi da masifa. Shi gani yake dole shi wata tsiya ne. Ƙwafa ta yi ya kai mata naushi ta goce. Ya ce, "Wallahi inna, ba dan ke ba da tuni na ɓarar da yarinyar nan. Ba ta da aikin yi, ba ta da aiki sai jan maganar masifa. Shegiya, kullum baƙi take ƙarawa, wai kwananki nawa ma baki yi wanka ba?" Turo baki ta yi tana ƙuƙuni, ya miƙe ya yi kanta. Inna ta yi saurin riƙe shi. "Ka ga Malam Mudan, ka ga Mudassir, ka kiyayi taɓa min auta, ƙaniyarka zan ci. Uwar me ta yi maka da zaka wani zabge ƙwanji kana zabga, kana buge ta, kana ka ce zaka buge ta, ba ka ganin ba ƙwari gare ta ba?" Ƙwafa yayi ya ce, "Yauwa inna, wallahi na ƙara ganin ta da Sadiku sai na kakkarya ta. Dan Naziru abokina ya zo yana son ta, ta yi masa rashin albarka. Har tana cewa ni ma ɗin da na turo shi menene bare shi." Murmushi ta yi ta ce, "To banda abinka Mudan, ina kai ina shiga tsakanin Ma'u da Sadiku? Kuma ma meye laifin Sadiku? Yaran nan suna son junansu tun suna ƙanana. Baka ce za su rabu ba sai yanzu da aski ya zo gaban goshi? To ban yadda ba. Kar na ƙara ji, matuƙar ina raye sai na ɗauki Ma'u na kai wa Sadiku ɗakinsa matsayin mata insha Allahu. Na lura daga kai har babanku ba son zaman lafiya kuke yi ba, shikenan kowane rashin albarka ya tashi akan Asma'u na zai ƙare. ‘Yar tawa tilo bata damu da kowa ba amma kowa ya damu da ita." Jinjina kai yayi ya fice yana cewa, "Ai dama malam ya ce ke ce kike ɗaure mata gindi a gidan nan, to Allah ya sa na ƙara ganinta da Saddiƙun a unguwan nan. Kai na ma daina zuwa ko ina, ina ƙofar gidan nan zan rinƙa zama na ga ƙarshen rashin kunyarki. Shegiya mai idon aljanu." Matsawa ta yi ta kwanta jikin inna ta ce, "Ni fa inna ban san me Sadiku ya tare wa su malam da yaya ba. Da su ɗazuma da malam ya gan mu ina ji Sadiku yana gaishe shi ya ƙi amsawa. Ni kuwa na ce da Sadiku da ma ya daina wahalar da kansa, aure ne dai dole a ɗaura min da wanda nake so kamar yadda ake ɗaura wa kowace ‘ya a gidan nan. Ehe." Buga mata baki inna ta yi ta ce, "Kin ci malfar ubanki. Dan ƙaniyarki baki san cewa Allah uba ya ba wa damar zaɓa wa ‘yarsa budurwa miji ba? To shi ne har kike wata taƙama kula kul na ƙara jin kul na kuma jin ‘yar jaka da ƙusa kawai. Tashi ki ɗebo kayan makarantar ki ki goge. Jiya Jidda ma ta zo ba kya nan, kin je ɗebo ruwa. Ta ce ki taho muku da textbook na biology, za ku yi test ranar Laraba. Miƙewa ta yi ta fita aro dutsen guga ta dawo tana gugar suna hira da innanta. Rabin hirar akan Asim Shahid ne da irin alwashin da ta ci na yi mashi rashin mutunci duk ranar da Allah ya sake haɗa su. Jinjina kai inna ta yi ta ce, "Amma da kin yi haƙuri da ya fi miki, kin ga shi namiji ne, ke kuwa mace ce, ko marinki ya sake yi ya cuce ki. A sadakinki sai an rage wani abun, balle ma ni ban ga laifin da ya yi miki ba. Ba dan mutum nawa kika nemi taimakon su suka ƙi taimaka miki, baki ƙullace su ba sai shi. Wasu ma mutuncinki suka rinƙa farauta amma duk kin manta, sai shi da ya faɗa da ke da fatar baki, kuma ta bakin nasa ai ba kunyar gare ki ba. Ƙila ma abin da kika yi masa ya fi haka, ya fi wanda kika faɗa min." Shiru ta yi don ta san idan ta ci gaba da magana yanzu inna za ta gindaya mata sharaɗi, ita kuma ta riga ta ƙudurta a ranta sai dai idan Allah bai sake haɗa su da Asim Shahid ba. Amma sai ta yi masa abin da zai tsaya masa a rai kamar yadda ya yi mata. Ita ba lusarin mace ba ce da zai zage ta ya ci wa ummanta, ya ci mutuncin innanta kuma ta ƙyale shi. Dama iya ita kaɗai ya yi wa da sauƙi kamar yadda na bayan suka yi, amma shi innanta fa yake cewa tsumma. Tab, ai wallahi ya taro match. Kwararo kwararo zana ke bi dan na gan shi, tashin farko rotsi zan yi wa motarsa. Idan ya yi yunƙurin yin wani abu na take Na ƙwanƙwashe masa yatsan ƙafarsa da dutse. Dariya take yi ciki ciki. Inna ta ce, "Dariyar me kike yi?" Saurin saita kanta ta yi ta ce, "Tunawa na yi da wata tsokana da muka yi jiya ni da Jidda a hanyar school. Ranar mun dawo dukkanmu ba mu da kuɗin mota. Mu kuma mata muka ga mata da miji suna tafiya a ƙafa. Matar da tsohon ciki shine Jidda ta ce min, 'La Asma, kin ga wata mata ta haɗiye wake ya kumbura mata ciki.' Ni kuma na matsa kusa da mace masu na matsa kusa da su na ce, 'Sannu mata, buhun garin kwaki kika ci ne yayi miki saƙe-saƙe haka a ciki?' Shine mijin ya kama zagin mu, muka mayar da shi mahaukaci. Muka yi ta dariya kawai sai ya biyo mu da gudu. Na ture masa dutse ya Dakuwa Inna ta watsa mata ta ce, "Wato da na hana ki tsokanar baki ji ba kenan. Ai kuwa tabbas zan haɗa ki da yayanki ya ci min ƙaniyarki. Ba na son sakarcin banza." Shiru ta yi saboda kada Inna ta fusata ta haɗa ta da Mudam, ta san halin ta san kashinta tsaf zai bushe. Ta miƙe sum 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 ta naɗa kayan gugarta ta sanya a jakar kayanta ta fice ta ɗauki bokiti ta tafi ɗebo ruwa. Sawu uku ta yi ta ƙyale kasancewar dare ya riga ya fara. Tana shigowa sallar isha kawai ta yi ta shimfiɗa tabarmarta ta kwanta tana addu'ar bacci ya ɗauke ta. Da safe ta riga Inna tashi saboda zumuɗin kuɗin makarantar da za a biya mata. Ta yi wanka aka ɗauki kwalliya aka ɗau jaka ta fito cikin shirinta tsaf ma'un Inna. Idan ta ga dama 'yar gayu ce ta gaske kominta ƙasƙas, amma idan ta so iskanci ta fi kowa iya ɗuma iya shi. Ɗumamen taliyar da ta ɓoye jiya ta ɗauka ta ci ta kora da ruwan koko. Ta miƙe ta ce, "Inna, zan tafi." Fito da kuɗin Inna ta yi ta miƙa mata. Ta ƙirga ta zari 14 ta miƙa wa Inna uku, uku da biyar. Ta ce, "Saura ukun da biyar, idan ta dawo sai mu siyo abin da za mu ci kafin Allah ya kawo wata hanyar." Jinjina kai Inna ta yi mata fatan alkhairi ta fice ta nufi gidan su Jidda da ke tafi kusa kan hanya. Nan suka ɗunguma suka tafi suna hirarsu, Asma na bata labarin irin wulaƙancin da aka yi musu idan suka je neman taimako. Sosai Jidda ke tausayin ƙawar tata. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu, sai kuma gobe idan Allah ya kawo mu. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. A jiya bayan sabon labarin nan ya zo, wata 'yar uwa masoyiyar wannan tasha tamu ta turo da sabon littafin ta, sannan ta ce za a sa gasa a littafin. Ta sa gasar ₦5,000, amma sai mutum ya yi comment har a gama littafin. Kullum zai yi comment, wanda ya fi yin comment ɗin shi za a ba ma gasar. Sannan kuma sai ya sa abokanan shi su biyar sun yi subscribing ɗin wannan tashar. Ta sa ₦5,000. To shi fatan alkhairi a gare ku. Ni ce taku Umma Arfat. Sai mun haɗu a sabon labarin da ta kawo mana, wato Auren Fansa.